Badar baya ƙaunar Ɗan Moɗi, ka gaya kowa wanda mutuwa da aka Ɗan Moɗi, wannan abin ya wuce tunanin ɗan adam. Bayan mutuwa aka sa hutun aka tafiya, ai in an yi tafiya ta kwana 3 a dawo, sai aka ƙara hutun yayi tsoho, so da ba a so a zo a yi wannan gaisuwa.
Wallahi in banda gwamnati, billahi lazi la ilaha illa huwa, mahaukaci, asararre, mai siffan mutum amma halinsa na dabba irin wannan da yake alakantansa kansa da Ringim, billahi lazi bai isa ya zo ya yi wa ministan tsaro irin wannan wulakanci da cin mutunci in banda ɗaurin gindin gwamnati.
Kuma mu wallahi ba mu buƙatar sa, kada ma Badar ya zo. In kuma ya zo, mu za mu hana ya je gun Ɗan Moɗi, mu za mu tare, ba zai shiga ba, ba mu buƙata. Ba yana aiko yara suna zuwa suna wani gaya Ɗan Moɗi magana ba, to mu za mu gaya Badar magana kai tsaye, in ya so sama da ƙasa ta haɗe a cikin siyasa, in ya isa yi siyasar. Shi baƙin ciki yake da wannan gwamnatin, shekara ɗaya ta shafe shekara 8 ɗinsa gaba ɗaya.
Ɗan Moɗi ma bai isa ba a wajen Badaru, domin Ɗan Moɗi ba komai ba ne, kuma gaisuwa Badaru ba zai zo ba. Abin Allah wadai, a duk gwamnonin da suke Najeriya babu gwamna mafi gazawa ta kowace fuska ƙasa da gwamnan Jigawa, amma aka ɗauko shi aka yi masa kwamishinan kuɗi. Badar ya ɗauko shi ya masa mataimakin gwamna, ya ba shi takarar gwamna, ya duk abin da ya kamata ya yi a matsayinsa na wanda bai san kowa ba, ba gwamna ba, ko shugaban ƙasar duniya ya zama, wallahi a gurin Badar shi ma ba komai ba ne, kuma ba kowa ba ne shi.
Ai bai taimaki Ɗan Moɗin ba. Kujerar da aka siya, delegate ɗin da naira ɗaya bai kashe akan delegate ba. Mu mun san kasuwanci aka yi ma, kuɗaɗen da aka karɓa ma muna so a da su. In ba ka ba, mu za mu yi ƙara EFCC a za a da mana da kuɗin da aka ba delegate. Doka ce a biya kuɗin delegate. Wancan takara da zai yi sai ya bada kuɗi, wannan in babu kuɗi ba za a yi ba. Haka ba aka yi rayuwa fa.
Saboda lalacewa ta rayuwa, saboda masifa ta same mu, wanda ya ɗauko ka ya mai da kai mutum, kana mutum mutum ya mai da kai mutum, wai yau shi kake ɗaura gindin a zo a ci mutunci, a wulaƙanta shi, a tozarta shi. Waye kai in ba shi? Kai kanka in aka cire shi baka san kanka ba.
Ya zance da wancan, ya kulla zance da wancan, mutum ya zama da kansa yana haɗa kansa fitina. Mutum mara alƙibla a rayuwa, ba magana ɗaya. Ka gaya mu abin da aka yi masa a Jigawa, amma ya ɗauko karan tsana ya ɗora wannan gwamnatin.
Rayuwa ta siyasa ta sa dabba, jahili, daƙiƙi, mahaukaci, mai mummunan tabo, mai mummunan tarihi zai zo ya cin mutunci, ya yaga rigar mai arziki, mai daraja, mai kima, mai mutunci, wanda ya yi duk abin da ya kamata, ya kafa inuwar da aka zo ake sha. Wallahi tallahi Ɗan Moɗi ba zai taɓa nasara akan Badar ba.
Ai rigimar ta soma wallahi. To Jigawa wanda ya sai wallahi hana wannan rigimar sai an yi ta, sai mun kori Badar kwata kwata daga wannan harkar ta mutu wannan gwamnatin. Mu zo mu petition uwar jam'iyya su kore shi daga jam'iyyar ma, dan antifati ne. Duk wanda muka gani a wancan gidan to ba nan ba ne ba.
Cin mutuncin da aka yi wa Badaru a jihar Jigawa da gwamnatin Jigawa ta turo wannan mahaukacin da sunan Ringim, Allah ya isa tsakaninmu da kai mutanen Ringim da ake alakanta ka da garinmu. Yadda zan sa hannu in mutsike cinnaka, haka Badari zai mutsike Ɗan Moɗa a siyasance. Kuma wallahi tallahi daga yau mun yi declare na war irin na siyasa. Siyasar Jigawa ta kama da wuta, ba sauran zaman lafiya. Kowa ya ce zai ci mutuncin Badari, in ya fasa Allah ya tsine masa albarka.